Billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da waliyai da sha'irai da zakirai da kuma ‘yan ƙananan almajirai irinmu. Ina mana barka da wannan lokaci mai tarin albarka, barka da wannan rana. Ita ma mai tarin albarka, alkhairin da ke ciki Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Sharrin da ke ciki Allah Ubangiji ya raba mu da shi alfarmar Sayyidi Sadati. To masha Allah, ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka buƙaci mu kawo wannan sirri wannan cikin wannan majamu'a. To ga shi dai insha Allahu cikin ikon Allah, Allah Ubangiji ya ba mu iko mun kawo shi. To amma da farko zan yi jan hankali, zan yi jan kunne ga mu ‘yan uwa gaba ɗaya. Da Allah kar a ji tsoron Allah wajen aikata wannan in ba tare da wata ƙwaƙƙwarar hujja ba. Eh, insha Allahu wannan aiki ne na farraƙu. Kamar raba wani da wata ko wata da wani ko wani da wani ko wata da wata. Eh, kamar misalin saurayi ne da abunan ɗinsu suke zaman ɓatanci wanda bai kamata ba kuma an yi, an yi su rabu ba su rabu ba, to za a iya bi ta wannan hanya. Ko wani yana so ana so a raba shi da wani abunan aiki da yake yi na alfasha ko dai da dai sauransu gashi nan dai. Duk za a iya amfani da shi. Idan akan wani abu ne ake so a raba mutum ko wani aiki ne na alfasha, za a sa sunan aikin a sama, sunan mutumin a ƙasa. Idan kuma mace da mace ne ma, za a sa sunansu a wannan na ƙasan gaba ɗaya. Sai kowanne ya kalli sama, wani ya kalli sama, wancan ya kalli, kowanne ya kalli can. Wancan ya kalli can, wancan ya kalli can. Ma'ana kar a haɗa su waje ɗaya su kalla, kowanne ya kalli ɓangarensa daban. In namiji ne kuma za a sa sunansa a sama, sunan macen a ƙasa. Idan kuma namiji ne, namiji da namiji ne ake so a raba, za a sa sunayensu a sama suma kowanne ba za su kalli juna ba. Kowanne sai dai fuskarsa ya kalli can sunan. Yauwa idan an yi amma a baƙar takarda ake rubuta wannan aya da kuka gani. Sai a samu ƙashar shuri a binne insha.